Idan za ka sayar da filinka, dole kana da buƙatar takardan da za ka sayar da filin, ko kuma takarda da nuna cewa ka sayar da fili ko kuma ka sayi fili. So wani ɗalibi na ne yake tambaya cewa ya ne zai yi takardan ainihin sai da fili ko kuma ya sayan gida. So a nan za mu mai da hankali ne akan shi fili ɗin. Misali, yanzu kana so ka sai da filinka, to akwai abubuwa masu mahimmanci da ya kamata ka sani a turance wanda za ka yi takardan, ko kuma abin da ya kamata su zamanto suna cikin wannan takardan sai da filin. So a nan shine ainihin takardan sai da fili, ana kiran shi da land sale agreement. Haka, land sale agreement. Kun gane ko? Agreement. Ɗan R ne, bari in gyara shi da kyau. Land sale agreement, ko kuma za a kiran shi deed of land sale. Deed of land sale. So wannan shine ya kamata ya zama heading ko kuma ainihin sunan takardan, wannan takardan da zai zamanto shine na tabbacin sai da filin, zai zamantowa wani land sale agreement ko kuma deed of land sale. Wannan shine. So a wannan takardan yakan tara bayanai wanda ya kamata a ce akwai abu masu muhimmanci wanda suna ciki. Saboda haka ku lura, duk abin da zaka sayar, misali ba ka sayar ko kuma da ka saya, yana da kyau ka san wa'innan abubuwan. Na farko shine dole a samu suna, cikakken sunan mai saya da sayarwa, shine number one. Shine misali in ce muku name of the buyer, kawai bari in yi haka, of the buyer and seller. Kun gane ko? Seller. Name of the buyer, name of buyer and seller. Da farko dole a samu sunan mai sayan da kuma mai sayarwa. Wannan shine number one, shine abin da ya kamata a fara samu a cikin littafin. Sannan kuma dole a samu details of land. Wannan shine nake details of the land ko kuma of land. So wannan details of land yana nufin bayanai, cikakken bayani akan wannan filin. So details of land zai including kamar a ce size, location, bari in sa size and location. Size and location na ainihin shi wannan fili ɗin da zaka saya ko kuma da a siyar. So dole ne a samu size, 50 by 50 ne, 100 by 50 ne, 70 by kaya, kun gane, shine size. Location kuma a ina yake shi wannan filin, yana da mahimmanci ku sani. So duk inda ka sa details of land, to dole dai including wa'innan size da location da wasu abubuwa, amma yana da mahimmanci a ciki. Sannan na uku, dole ne a samu the agreed